Da yammacin jiya Alhamis ne dai jam'iyyar ta PDP ta sanar da dakatar da Sanata Bello Hayatu Gwarzo daga sabgogin jam'iyyar. Wannan dai na zuwa ne bayan da wata kotu a jiyan ta sanar da cewa ta bayar da haramcin shiga sabgogin jam'iyyar a kowanne mataki, kama daga shiga neman takarar kujera. Bello Hayatu Gwarzo dai ta sanar da dakatar da shi ne tun da fari bayan kammala zaɓen shekarar 2019 bayan zarginsa da yi wa jam'iyyar antifati. A ranar 9 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki ne masu ruwa da tsaki na jam'iyyar suka gudanar da wani zama domin yin duba akan dakatarwar da aka yi masa, kamar yadda shugaban jam'iyyar PDP a nan Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, yi mana ƙarin haske.
Kan haka ne mitin jiya da mu da ciyamomi na lokal gama gaba ɗaya ko muka tabbatar da cewa abin nan da suka yi. To oda ta bayar cewa daga yanzu har ta saurari maganar kada ya ƙara shiga wani activity na jam'iyya ko kuma ya shiga zaɓe na jam'iyya ko a wani irin matsayi.
Haka kuma Shehu Wada Sagagi ya bayyana cewa cikin umarnin da kotu ta bayar har da haramta wa Bello Hayatu Gwarzo tsayawa takarar kowace kujera.
A to kuma ga abin da oda ta ce, in dai zaɓen nan za a yi shirin Asabar ba shi da wanka ba ta ba shi damar da ya shiga ba.
To sai dai a gefe guda, bayan fitar wani labari a tsakar daren jiya na cewa jam'iyyar ta ɗage gudanar da zaɓen da ta shirya gudanarwa, hakan ne ya sa muka tuntuɓi tsagin shugabancin jam'iyyar ɓangaren Ambasada Aminu Wali da Muhammina Bakwalami da ke jagoranta. Ba mu samu ji daga gare shi ba sakamakon wayarsa a kashe, amma tuni tsagin tsohon gwamna Sanata Kwankwaso da Bashir Sanata ke magana da yawun jam'iyyar tuni ya musanta wannan labari, kamar yadda ya shaida wa Freedom Radio.
To, jita-jita da mutane suke yadawa na cewar an dakatar da zaɓenmu da zamu na Zonal Congress, wannan magana ba gaskiya bane ba, duba da cewar court order aka karɓa kuma aka sami injection daga kotu cewar an dakatar da Bello Hayatu Gwarzo daga kiran kansa ɗan jam'iyyar PDP da kuma hana shi aikata duk wani abu da zai alakanta shi da jam'iyyar PDP. Wannan shine abin da ya faru, amma zaɓe yana nan, Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Zuwa yanzu dai abin jira a gani shine yadda wannan dambaruwar ta jam'iyyar za ta kasance, la'akari da yadda kowane tsagi suka ja daga gabanin zaɓen shugabancin jam'iyyar na arewa maso yammacin ƙasar nan da zai gudana a ranar 12 ga watan da muke ciki a jihar Kaduna. Amada Hamisu Gwale, Freedom Radio.